Ko ni saboda malanta da ya taimake ni in zo in karatu. Amma na yadda ni ɗan talaka ne, don haka na je har talla na yi a kaina. Ba irin abin da ban yi ba wanda na san Allah ya halatta min don in samu kaiwa zuwa ga haka. Na haka ku kwantar da hankalinku, ba wanda zai taimake ku. Ina fatan kun gane wannan. To bari ka ji, in ta yi daga-daga na ƙurya shaka-shaka shi, bari in faɗa maka wannan sirri na ne na cikin gidanmu. Kwanaki wasu ƙanne na guda huɗu suka taso mahaifina a gaba suka zo, suka ce su suna ganin a matsayin ni ɗan uwansu na yi kuɗi, ya kamata yanzu a ce suna ɓarkewa, suna watayawa, suna boris da wasu motoci haka. Sai na ce musu a'a, ni ba mai kuɗi ba ne. Sai na ce ai ga wanda ya haife ni nan, shi ya haife ku. Suka ce ƙwarai. Na ce tarbiyya ta yayi. Na ce wannan tarbiyyar da ya mini a matsayin ni ɗan shi na fari, manufarta shine lokacin da ya gaza na taso, ni kuma in yi tarbiyyar ku. Jama'a wannan ta kama ne nake faɗi, sirri na ne na cikin gidanmu nake faɗi, don kowa ya shiga taitayin shi. Ba wanda zai taimake ka, kai zaka taimaki kanka a hannun Allah. Ya yi tarbiyya ta ne, ni kuma in yi tarbiyyar ku. Don haka daidai lokacin da kuka taso, shi kuma ya fara gazawa, sai na tara ku da ike ba uwa ɗaya muka fito ba, na ce iyayenku su bani goyon baya in samu cikakken iko a kanku, in sa ku ku yi karatu, ku shiga harkoki. Sai aka ce a'a, kada a matsa muku, arziki na Allah ne, ba sai an yi karatu ake arziki ba. To ni kuma a wurina karatu shine ginshikin, ba ma arziki ba, har aljanna. A wurina ni karatu shine ginshiki. Don haka cewar kar a matsa muku, to kun ga yanzu idan na ce zan tirsasa ku karatu, to zan samu matsala da ku, zan samu da iyayenku mata, zan samu da ubana. Don haka sai na ja gefe guda, sai na sa muku ido. Yanzu kuna ce na yi kuɗi, na yadda na yi kuɗi, amma su kuɗin na yi su ne ta sababin karatu da ikon Allah. Ku kuma kun ƙi yin karatun, amma kuma kuna son ku ci kuɗin karatu. To me kuke tunanin na mutu za su ƙare kenan? Amma ba ku ganin da kun yi karatu, ku kuna samu, ni ina samu, da yafi? To aje wannan. Akwai wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, tun uwar tamu tana da rai, sai kuka, sai na ji ana zagi na a gari, wai na ƙi ɗaukan shi in kai shi wurin manya su taimake shi. Wallahi talaka, ka kwantar da hankalinka. Kamar yadda na gaya muku ɗazu, ku ɗauki misalin a kaina, ni yanzu na shiga cikin manyan, ba wani taimako da manya suke. Wallahi wallahi ka kwantar da hankalinka. Extorting rayuwarka za su yi, exploiting rayuwarka za su yi kawai. Za su matsi rayuwarka ne kamar yadda ake matsar man gyaɗa jikin tunkuza. Ba wani babba da zai taimake ka, amma kai za ka taimaki kanka, sannan sai taimaka maka. Ku ji wannan da kyau. Ai na kin ɗauke shi in kai wurin manya a taimake shi. Ran nan sai ita mahaifiyata sai ta faɗi maganar, sai na ce a'a, in dai manya ne, ni na san manya, amma ni duk manyan da na sani mu'amala muke ta kasuwanci ko kuma ta abota, amma mu'amalar wani babba ya ɗauki kuɗi ya bani, ba wani babba da yake ɗaukan kuɗi yake bani. Amma na haɗu da kai sai na ji kai ga inda kake, to ni kuma sai in san wace harka zan bullo da ita ta kasuwanci wadda zan ci moriya a ƙarƙashin ma'aikatarka. Haka nake yi. So iya abotar da manya kenan. Amma kuma suna sakin jiki ne da ni, ganin karatun bokon da suke da shi ina da shi. Kai kayi karatun boko, ka ƙi yin karatun. A to ai da an kai shi, in na ce ƙanina ne za a ɗauki, in na ce shirya muka tafi Abuja. Kun ga wannan ina gaya muku ne dan ku san suwaye manyan, kuma dan ku san ba wanda zai taimake ka. Sai na ɗauke shi lokacin na kai shi wurin wani wanda yake famanan sakatare ne, ma'ana a ma'aikata ina tsammani daga minista sai famanan sakatare, kuma ma shi na dindindin ne, minista ko yau zai iya tafiya, shi ko wannan ma'aikacin gwamnati. Sai na ce mishi yallaɓai, ya ce eh, wannan ka gan shi, eh, to kanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, na zo ne ka taimake shi. Sai ce haba malam, Ya ce mutane nawa ka turo nan na taimake su, na ɗauke su aiki? Ya ce har ƙarya yaro ya zo ya yi da sunan kana, amma ka goyi bayan shi kuma aka taimake shi. Ya ce balle ƙaninka, ina takardun makarantar shi? Wallahi jama'a, akwai ran da na je wurin shi, ba na manta wannan ranar. Na je, ya ce ba zai ga kowa ba sai ni ina.